حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير.
Ma indakum sun maƙala, sai Allah ya ce ma indakum yanfadu, duk abin da yake wajen ku fa karewa yake. Wa ma inda Allahi baqin, na Allah fa shine dawwamammi. Wala najziyanna allazina sabaru. Allah, ga wata ayar ma da take lallasa zakata. Allah ya ce wallahi zan saka wa wanda suka jure, suka yi haƙuri, ajarahum, zan saka musu da lada, bi ahsani ma kanu ya'maluna, da mafi kyan abin da suka aikata. Jama'a, ku ji sakamako a wajen Allah. Waɗanda suka jure, suka yi haƙuri a gidan duniyan nan, suka bi ni, in ji Ubangiji, zan saka musu da fiyayyen abin da kuka aikata. Aikin kaɗan lanjare, aikin namu mara kyau mana, aikin namu nawa nawa ka bauta wa Allah, sau nawa ka bauta wa Allah, amma Allah ka ji sakamakon da ya ce ma idan ka jure wajen biyayya ga Allah, ka jure gabarin saɓan Allah, ka jure wa bala'ai da masifu da Allah ya jarrabe ka, an gane, ka jure ka bi ni, in ji Allah, zan saka ma fiye da abin da me, fiye da abin da ka aikata, fiye da abin da kuka aikata. Talakan talakan aljanna fa, in ji annabi, shine wanda za a bashi kamar duniya 10. Shine talaka, haka annabi ya ce, shine adana ahlil jannati manzilatan, wanda aka bashi duniya kamar 10 fa. Haka abin da kai ko malam na alheri, ai an saka ma biya hasani. Ai ma'ana ya khalu wa yanqadi, duniya mai karewa ce, mai tafiya ce. Fa innahu ila ajalin ma'dudin mahsurin muqaddarin muntana mutamatanahu. An gane, sannan ita duniya izuwa ajali ce kirgagge wanda ƙarshen sa an kaddara. Duk inda ka sani, an gane ko, an kaddara ƙarshen duniya. Duk wani abu a duniya zaka ji an ce yana da me, yana da adadi muqaddarun ko, wanda aka gwargwada shekara 8 ne. Shike nan ku ya wuri malam, za ta shige wallahi, ko shekara 4 ne. Ba yanzu za gaba duk mulkin da yake yanzu shekara 4 ne, in an ƙara juyawa shekara 8, sai dai an canja constitution, ko ba haka ba ne ko? Kaga muqaddarin ma'dudin ma'surin malam, ana gane karatun da kyau. Wama samma Allahu baqin, ai abin da yake wajen Allah shine wanzaje. Ai ma'ana sawabuhu lakum, ladan ku a wajen Allah, fil jannati, a gidan aljanna, baqin, wanzaje ne, lan qita, baya karewa, wala nafada lahu, baya tafiya, baya yankewa, baya karewa. Fa innahu da'imun la yahulu wala yazulu, domin da wamamme ne, baya gushewa, baya tafiya. Wala najziyannahum ajrahum, sai Allah ya ce lalle za mu saka musu da lada, bi ahsani ma kanu ya'maluna. Qasamun min rabbi. Ku ji jama'a, farantsuwa ce fa, baka ji ya ce lana jaziyanna, la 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 mun kasamu ce, rantsuwa ce daga wajen Ubangiji ta'ala, mu'akkadun billami, da aka karfafe ta da lamu tauki da ake ce mata. Ai ma'ana annahu yujazi as-sabirina, Allah ne ya rantse kai, Allah ya rantse ma, ko yanzu wani mutumin kirki ya rantse ma, ai abin nan zai tabbata ko sai ka samu gamsuwa a ranka, ballanta na Allah ka. Allah ya rantse ya ce me? Annahu yujazi as-sabirina, zai saka wa masu haƙuri, bi ahsani a'malihim, da mafi kyan ayyukan da suka yi. Ai ma'ana wa yatajawazu an sayyi'aha, zai kuma kauda fuska daga munanan ayyukansu. Haka fa Allah ya ce. Ka ji falalar juriya da haƙuri, wanda ka ya bayan Allah mu jure. Waɗannan ayoyi me suke nuna mana malam? Kyankyamin duniya ko? Me suke nuna mana malam? Mu guji duniya malam. An gane ko? Ya bayan Allah mu jure, mu haƙura. Kun ji irin falalar da Allah madaukakin sarki ya mana. Wannan idan mutum ya san wannan, ya zama yana tintintini akan duniya mai gushewa ce yanzu yanzu nan, an gane, lahira kuma yanzu yanzu nan za ta zo, to yana maganin san duniya, yana tafiyar da wannan raɗaɗi da damuwa na san duniya. Allah ka yassare mana. Ina ganin sai mu tsaya a nan ko? Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka akan abin da muka karanta. Allah ka jibinci lamarin.
حسبي ربي جل الله.